Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da kai a cikin shirin Rikicin Duniya na wannan rana, kuma na musamman na watan Ramadana. To har kullum shirin Rikicin Duniya shiri ne da ke kawo muku labaran ban mamaki, ban tausayi, ban al'ajabi. A wasu lokuta kuma mukan kawo muku binciken masana kimiyya a duniyar Allah buwa gagar misali. Ni ce Hajara Adam Ladin, yar mutan Ajuma, da ke gabatar da shirin, kuma yau ma dai muna nan tare ne da yar uwa abokiyar aiki
Rabia Abdurrahman Hassan.
To masu saurare, a cikin shirin Rikicin Duniya na wannan rana za mu ji yadda hukumar kashe gobara ta jihar Kano ta bayyana yadda ta gudanar da ayyukanta a watan Fabrairu. Kazalika hukumar Hizba ta zayyano matakin da za ta ɗauka akan waɗanda suka yi kunnen shegu wajen hukuncin da ta yanke na haramta tashe. Za ku ji yadda 'yan sanda suka halaka a tsabibin ɗan bindiga na Abuja, inda rundunar ma ta kwato makamai ciki har da bindigu irin AK-47. Kazalika 'yan bindigan dai sun sace gwarzon gasar karatun Alkur'ani a Katsina. Sai mu karkare shirin da sashin nan na Kundin Ya Kaya. To waɗannan ma da wasu na nan tafi a cikin shirin Rikicin Duniyar na wannan rana, amma za mu je ga Rabi'atu Abdulrahman domin ta sanar da mu halin da duniyar ke ciki. Rabi'atu, gare ki.
Masauraro, Assalamu alaikum, ga takaitattun labaran daga nan a Moscow Radio. 'Yan bindiga sun sace gwarzon gasar karatun Alkur'ani mai suna Abdulsalam Rabi'u Faskari tare da mahaifinsa da 'yan uwansa a jihar Katsina. Lamarin ya faru ne da yammacin ranar Talata a kusa da Labin Bagori yayin da suke dawowa Faskari bayan Abdulsalam ya samu lambar yabo wadda gwamna duk ɗaya bashi saboda nasarar da ya samu a gasar karatun Alkur'ani ta ƙasa karo na 39 da aka gudana a birnin Kebbi a jihar Kebbi. Wani jami'in gwamnati a Faskari wanda ya nemi a saka sunansa ya tabbatar da sace su. Abdulsalam, wanda ɗalibi ne a sashen likitanci na Jami'ar Ahmadu Bello ABU da ke Zaria, ya samu matsayi na farko a gasar ɓangaren maza bayan ya haddace Alkur'ani. Har yanzu 'yan sanda a jihar Katsina su fitar da wata sanarwa kan lamarin ba. Rundunar 'yan sanda babban birnin tarayya Abuja ta kashe wani kasurgumin dan bindiga mai suna Salisu Muhammad wanda aka fi sani da Dogo Sale a wani artabu da suka yi da shi a dajin Gidan Abe da ke iyakar Buhari da Kaduna. Sun samu nasarar ne bayan samun bayanan sirri kan shigowar 'yan bindiga yankin daga Kaduna. Kwamishinan 'yan sandan babban birnin tarayya Abuja, Olatunji Ridwan Disu, ne ya tabbatar da aukuwar lamarin, inda ya ce jami'an rundunar yaƙi da garkuwa da mutane ƙarƙashin jagorancin Mustapha Muhammad sun tare hanyar 'yan bindigar inda suka yi musayar wuta da su. An gano cewa Muhammad mai shekaru 21 yana ɗaya daga cikin manyan 'yan bindigan da suke aiki a dajin Rijana na Kaduna. Binciken ya tabbatar da cewa ɗan bindigan na da hannu a kai har-haren ƙauyukan da ake kaiwa, inda ya jagoranci garkuwa da mutane tare da karɓar kuɗin fansa. Wani rahoto da hukumar lafiya da ƙasa ta fitar yana nuni da cewar adadin shekarun da 'yan Najeriya za su iya yi a raye ya ragu sosai kan wanda hukumar lafiya ta duniya ta yi. Rahoton yanayin da lafiyar 'yan ƙasar nan ke ciki na shekarar 2024 ya yi hasashen cewa tsawon shekarun da 'yan Najeriya za su yi a raye shine shekaru 54 da watanni 6, kamar yadda alƙaluma tsaka-tsaki suka nuna, abin da ya yi ƙasa kan wanda hukumar lafiya ta duniya WHO ta fitar. A cewar rahoton da ya hasashe, shekarun da mata za su yi a raye ya ɗan haura na maza da watanni guda 4, inda za su iya kaiwa shekaru 54 da watanni 9 a raye. Su kuwa ɓangaren maza za su yi shekaru 54 da watanni 3 a raye. A halin yanzu hasashen tsawon rayuwar ɗan adam na duniya ya nuna shekaru 73 da watanni 3 ne a tsaka-tsaki, amma kuma a Najeriya alƙaluman sun nuna cewa shekaru 56 da watanni 6. Rahoton ya ce cututtuka masu yaɗuwa kamar malaria, HIV da tarin fuka na daga cikin abin da ya sa alƙaluman hasashen tsawon ran na 'yan Najeriya ya yi ƙasa da wanda hukumar lafiya ta duniya ta fitar.
To Rabi'atu, daga cikin labaran naki akwai labarin da ya fi ɗaukar hankali na, inda 'yan bindiga suka sace gwarzon gasar karatun Alkur'ani mai girman nan na daga jihar Katsina a wannan wata na Ramadana.
To gaskiya dai wannan abin a ce abu ne, labari ne mara daɗin ji, kasancewar kin ga wannan wata mai albarka, ga kuma shi wannan gwarzon mahaddacin Alƙur'ani nan wanda shine ya ci gasar Alƙur'ani wacce aka gudanar da ita a nan ƙasa Najeriya kenan. Gaskiya abin takaici ne, abin tashin hankali ne, abin mamaki ne, kuma abin da gaskiya abu ne wanda bai dace ba.
Bai kamata ba gaskiya. Yanzu ya ilahi irin wannan abin, kin ga ma ba wani abu ya samu ba, kamar yadda rahoto ya bayyana, kamar makullin mota ne aka bashi da dai sauran abubuwa haka. To mu dai muna fata, muna roƙon Allah ya kuɓutar da wannan bawa nasa.
Kuma ya bayyana shi.
Amin summa amin. Su kuma wa'annan muggan mutane, Allah muke roƙo da ya shiryar da su. Idan ko ba masu shiryuwa bane, Allah muke roƙo ya nisanta mu da su.
Kuma ya tona asirin su.
Yawwa. To yanzu dai labarin da muke da shi, idan muka leƙa hukumar Hizba ta jihar Kano dangane da hukuncin da ta zartar na haramta tashi a faɗin jihar nan, ta bakin mataimakin kwamandan hukumar Hizban Dr. Mujahideen Aminuddin Abubakar, yayin zantawarsa da shirin Rikicin Duniya, ya yi ƙarin haske dangane da hukuncin da za su yi.
To bara mu je mu ji me ya ce game da wannan batu.
To bismillah rahman rahim, sallallahu ala nabiyyina wa ala ashabihi. Dan kaje ka duba tashe, da tashe al'ada ce wacce aka ɗauko ta kaka da kakanni, amma fa ba musulunci ba ce ba. Amma tun tana nishaɗarwa, tana cire mutum wahala, azumi ba komai, so da abin da bai haramta a musulunci ba za ka haramta shi ba. Amma abin da ya zagaye ta yin sai zama haramun, saboda sai ka je ga an koma sare-sare, an koma dake dake, an koma fada fada. Duk wannan fadan da ake na daba ga an kai bayan sallah ana ta yi akan tashe ne. Sannan kuma matsalar shine mutum ɗin yanzu idan ka duba zamanin nan, ko ke yanzu da aka ce mai hana ki aure, to mutum ba wanda zai ki aure da gangan. Auren nan lokaci ne, idan Allah ya kama ka bayan da za ka yi. Amma kawai a je dan mutum bai aure ba a tozarta shi a gan mutane, a ci masa mutunci, wani abu ne da yake zama kamar wani stigma ne da ake so a kirkiro shi, wanda yanzu abin ba haka yake. Abubuwa da yawa, factors ga su nan kace kace wanda suke hana auren nan. Wani ya auren ya gama, wani bai auren ba. Duk wasu abubuwa ne wanda za ka gane yin ubangiji ne, bai kamata ka mutum hukunci a kai ba. Haka idan ka je ka wulaƙanta mutum, ka tozarta shi, wani abin tsaya masa yake a rai har abada. To da Allah mai amfani wannan abin. Sannan wani baya yafiya, wani sai ya je ya duka, wani sai a je a yi tashi hankali. To shi sai mun ga mun tsaye da wannan abin, wanda shi ma mai girma gwamna alhamdulillah ya backing ɗin mu, hukumar yan sanda ma ta yi backing ɗin mu, wanda duk wanda muka kama suna tashe ɗin nan kotu za mu kai su. In muka kai kotu, kaga abin na magana ce ta doka ta Kano, kuma kotu ce ta san yadda za ta yi da su.
Tuma da Larabi, a kin ji hukuncin, ya ce kotu za su miƙa su kai tsaye.
To ake san dama duk inda aka ce yau an yi doka akan abu, to kamata ya ce a mutunta doka kamar yadda aka sa. Akwai dalilin da yasa ake yin doka, saboda duk lokacin da aka ce an yi doka, to akwai an hasaso cewa akwai wani abin da zai faru idan har aka aikata abu. To shi yasa ake yin doka, kuma idan an yi doka dole za a fitar da hukunci mai tsauri game da
saboda ya zama izina ga nasu wasu baya. In an ga an fitar da doka cewa ba a bi ba, kuma waɗanda ba su bi ɗin nan ba an bar su hakan, to wasu ma su ma ba za su yi biyayyan ba. To wannan hake da fatan dai za a ji magana da aka faɗa. To sai kuma dangane da batun nan na kamin waɗanda ba sa azumi kuwa, ya ce tun kamun farko da aka yi har yanzu shiru kake ji, wato kowa ya shiga taitayinsa kenan. Rabi'a, wai sai kika kai yanzu dan Allah dan Annabi, kai da girman ka da shekarunka kana dan musulmai, amma wai dole sai hukuma ta zo ta dinga saka kana azumi.
Gaskiya dai abin
To kamar yadda malamin ya yi ƙarin haske, ya ce zaka ga wasu saboda wai ba su da kuɗi, suna talauci, suna menene, sai su ce wai ba za su yi azumi ba, za su bauta wa Allah ba.
Gaskiya dai abun mamaki ne a ce ki duba ki gani yanayin da girman ka da komi, kuma kai kana cikin addinin Islama, kuma a ce wai sai an tirsasa ka. Kamata ya wannan azumin da muke, kin ga azumi ne wanda ake yi wa Allah shi kadai, kuma shi kadai ne ya san ladan da zai bayar.
To ai kin ji abin da malamin ya ce, wasu suna cewa ne wai gashi ba su da kuɗi, suna talauci, ga menene ga menene, kuma da me za su ci, ga azumi ga
To idan baka yi azumin ba kuma da me zaka
Rabi'atu, bari dai mu je ga malam mu ji wannan ƙarin haske da ya mana dangane da batun waɗanda ba sa azumin nan.
Wato kin san dama da yawanci irin wannan jahilci ne yau mutane mai yawa. A ce komai aka faɗa a rediyo ka yadda, komai gwamna ya faɗa ka yadda, komai sarki ya faɗa ka yadda, amma daga da aka ce ka bi ubangiji sai ya zama tashi hankali. Da abin da sarki ya faɗa baka taba cewa a ba. Azumin nan ba sarki zaka yi ba, gwamna zaka yi ba, wani zaka yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam gaya masa aka a Qur'ani, man shahida minkum shahada. Aka ce wa ummat bi ruqya, duk wanda ya ga guda ɗaya ta game gaba ɗaya. Abin haushi ne mutane suna da jahilci, suna da plain ignorant. Da aka ce fa man shahida minkum, kalma ce ta Larabci, duk wanda aka gani yana nan shikenan. Shaida ce kawai ake nan, aka shaida an gani, ba cewa aka yi ba. Yanzu idan mutum ya zo masallaci za a daura aure, ba na jin banda wanda suke cycle ɗin nan ba wanda suka ga yadda aka daura auren, amma sai a ce kun shaida jama'a, sai kowa ya ce eh. Kai zan presence kenan, kalma ce ta larabci, wani a presence lokacin da aka wata shikenan, ba ce aka yi a'a kai ma sai ka ga watan da kanka shine ka shaida, kana nan aka gani shine kalmar. To amma da yake mutanen mu komai kamar ayatin nasu ake azuma ba so ake wanda bayan Allah addu'a suke Allah kai su watan Ramadan, sai ga mutum watan Ramadan ya zo yana kokowa da shi. Wani kuma talauci ne masa yawa, yana ganin tunda babu da shi Allah bai bashi kuɗi ba ya huce, dan haka shi tunda bashi da kuɗi sai ya huce Akan kowa Allah subhanahu wataala ma haushin sa yake ji. To shi sa ran da aka fara shi ba zai ba. Wani kuma ya lalata kansa, ya koma dan shaye-shaye. Dan shaye-shaye bai ma ɗauki musuluncin ba, sallan ma ba yi. To irin wannan da muka fara cafko su ga muna kai su kotu straight, to kaga sai ya zama an samu a raga. Sannan aka ce mana ga can a wajen unguwa, wajen hoto da wajen wani tashar rami ne ko rami ne, mu je. Kafin mu je sun gudu. To kaga wannan alhamdulillah. Da wata mama aka samu wasu wanta mama gandaye, wajen da ake zuwa a ci abinci, ita ba ta hana abinci. Da haka ake zuwa sabon garaci, amma ban da alhamdulillah. Ko kuma zafin ne da suka ga mutane suka ga bai irin na bara ba, shi sa aka daina. Amma dai dama abin da muke so a ilmantar, jahilcin nan a rabu da shi, talaucin nan ka sani idan ma kana azumi shine Allah zai talle ka ya tagomi shi kai baka wani abin da za ka yi a duniya.
To madalla, kamar da muka faɗa da fari, ya ce an samu ci gaba kuma duk dai a ƙoƙarin su ne.
To ni Hajara, ni sai nake gani idan kin duba za ki ga cewa idan ka ce baka da kuɗi ba za ka iya cin abinci idan ka na buɗe baki ba idan an sha ruwa. To idan baka yi azumin kuma a ina za ka samu abincin ma da za ka ci?
kuɗin Sha ruwa.
Ka kin ga ai zama za ka yi ka kama baki. To a maimakon ka kama bakin baka samu abincin ka ci ba, ai gwara kai azumin zai fi ma za ka samu lada kuma kaga ka bi umarnin Ubangiji.
Wannan haka yake. Kuma kin san me faru? Abu ɗaya da nake so in faɗa mutane su gane cewa akwai wani halin da ka shiga, wala Allah halin kuncin talauci ne, wala Allah halin wani damuwa ne. Abin da zaka fara yi, ka duba tsakaninka da Allah, shin yaya ma kake gudanar da ibadarka?
Gaskiya dai sosai.
Kin gane? To sai ka koma ka duba wannan ibadar taka, ka gyara ta.
Mu'amalarka da Ubangiji.
Sannan kuma sai ka duba yaya mu'amalanka yake da mutane shi ma.
Gaskiya sosai ma kuwa.
Shi ma sai ka koma ka gyara ta. To wallahi insha Allahu Allah zai kawo maka sauƙi a duk cikin tsananin da kake ciki.
Zai kawo maka sauƙi sosai.
Amma ba wai dan ka faɗa wani hali ba. To Allah yana jarabtan bawa ta mabambantan hanya, kuma ba wai baya son ka ba ne. Kuna tare da wancan, kaga ka fi shi ibada, ka fi shi menene, amma sai Allah ya ɗaukaka shi.
Amma kuma sai ya fi ka samun ci gaba da ɗaukaka.
To idan kai ƙoƙari ka cinye wannan jarabawar, wala Allah ya san da kai.
Sai ta yi ma kai jarabawa da yake maka akwai wani tanadi da ya ma a nan gaba.
Tanadi ne. Kuma sannan ma a lokuta da dama idan ka duba ko da hannayenku, ai za ku ga ba ɗaya bane.
Ba ɗaya bane sosai ma kuwa.
Ba ɗaya bane. To shi Allah ya san dalilin da ya haka. Da fatan kuma za a kiyaye a gane. To anan kuma sai hukumar kashe gobara ta ƙasa reshen jihar Kano, ta bakin mai magana da yawun hukumar Saminu Yusuf Abdullahi, ƙarƙashin jagorancin shugabanta Alhaji Sani Anas, ya ce a watan Janairu ta gabata hukumar ta karɓi kiraye-kiraye daban-daban dangane da ayyukansu. To bari dai mu je wani irin kiraye-kiraye suka karɓa.
A watan 2 na shekara 2025, hukumar kashe gobara ta karɓi kiraye-kirayen neman agajin gaggawa daga daukacin ofisoshin da muke da su a faɗin jihar nan. Kiraye-kirayen su ne: kiran gobara 77, neman agajin gaggawa 11, kiran ƙarya 7. Dukiyar da aka rasa sanadiyar ibtila'in gobara 50,318,000. Dukiyar da jami'anmu suka samu nasarar tseratarwa 180,318,000. Rayuka da aka rasa sanadiyar ibtila'i daban-daban 7. Rayuka da aka samu nasarar tseratarwa daga ibtila'i daban-daban 7. Sannan a ƙarshe zan yi amfani da wannan dama da jan hankalin masu amfani da wuta da su yi amfani da ita ta hanyar da ya dace. Sannan muna ƙara jan hankalin masu tuƙa ababen hawa da su yi tuƙi cikin nutsuwa don kaucewa faruwar haɗari kan hanya.
To madalla, a barkanmu da dawowa. Kin ji wai har da kiraye-kirayen ƙarya. Samun guri wato. To kuma dai a ƙarshe, kamar yadda ya kira da cewa don Allah a dinga kiyayewa yayin da aka kunna abin girki ko wani abu haka. Domin Rabi, idan baki manta ba, a ranar yausherin Talata da muka yi shiri, mun samu wani rahoto da ya nuna cewa an samu fashewar tukunyar gas a unguwar Gwammaja.
Gas tabbas haka ne, A unguwar Gwammaja ba, wanda ya sanadiyar jikkata mutane da dama.
To ina ganin ya kamata a kiyaye. To mai sauraro, kada dai ka shafa, kana sauraron shirin Rikicin Duniya ne daga nan Ammasco Radio da ke yada shirye-shiryenta akan mita 90.7 a zango na FM. Ana da damar da za a iya sauraron mu kai tsaye a duk inda ake a faɗin duniya a gurbin mu na intanet www.amascoradio.ng ko kuma a manhajojin na Radio Garden da Zeno har ma da TuneIn, duka dai a Ammasco Radio. To kafin shirin ya ɗora, bari mu je mu karɓi wannan saƙonni. Da zarar mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Ga kamfanin kwali.
Pakmet.
Kawo mu ma kwali.
Pakmet.
Kayan kamfani in an yi su
Gatan siye kwali.
Kyawun kayan masarufi bai armashi ba kwali. Kayan kamfani ingantattu gatan su dai kwali. Wannan haka yake. Kama ka lashe maciya mai kyau gatan siye kwali fiza.
Gatan siye kwali.
Taliya.
Gatan siye kwali.
Tare.
Gatan siye kwali.
Sabulu.
Cikar sirri ne kwali.
To ga katafaren kamfani da ke sarrafo kwali.
Wanne ne?
Parkmate Industries Limited ga kamfanin kwali. Kenan ku ne kuke kayan masarufi, mu ko muna kwali. Faɗo sayis ɗin da kake so mu kiro.
Shi mai kwari. Two ply, three ply, five ply.
Za mu yi shi mai kwari.
B flute, C flute.
Za mu yi shi mai kwari.
D flute, E flute.
Za mu yi shi mai kwari.
Kera sarrafa in za ya fito.
Kawo mu ma kwali.
Muna nan a Parkmate Industries Limited da ke lamba 205 Budget Road kusa da Polo Club Kano. Ko a neme mu akan 09067635925.
Gatan siye kwali.
To madalla, barkamu da dawowa a cikin shirin rikicin duniya na wannan rana. Rabi, na mun manta ba mu ce an sha ruwa lafiya ba.
To ai an riga an gama kuma.
An riga an sha. Yau ne kika sha?
Ke yau abubuwa da yawa, kin ga yanayin yadda kamar da na faɗa miki masana kiwon lafiya kamar yadda muka faɗa a ranar Talata na ta dai kiraye kirayen cewa idan an tashi, kin ga bayan ka gama da farko abin da ya kamata ka sha, ka fara buɗe baki da Abu mai sanyi, saboda yanayin yadda hanji suke da sauransu, ka fara bada abin, ka fara cin abinci mai ɗumi haka ko kunu da dai sauran, sannan kuma sai ka dora.
abu mai sanyi.
Sannan kuma kin ga ɓangaren su hukumar kula da hasashen yanayi na ƙasa ita ma ta faɗi cewa akwai jihohi da dama wanda za a iya fuskantar zafin rana. Kuma bayan ta faɗa kuma ta ƙara faɗa cewa mutane su dinga lura da shan ruwa sosai, a dinga zama a gurin inuwa da sannan kuma ɓangaren a dinga kunna fanka da sauransu, saboda kin ga yanayin zafin da ake da sauransu, ya kamata dai ruwan da ake sha a ci gaba da
fanka. Mu dai roƙon mu a nan shine mu samu wutar lantarki tsayayya, shine fatan mu. Kuma na ga alhamdulillah ba laifi.
Ba kamar wancan Ramadan ba, gaskiya ana samun ruwa.
Amma muna roƙon bara muna buƙatan a ƙarin wani wutan insha Allah. Kuma sannan ba wai ina so da yau ma mun so mu shigo da wani masani a fannin cimaka. Ba wai dan mun shigo wannan zafin ba shine zai ba mu dama mu ta ɗirka cikin mu ruwan sanyi, mu ta ɗirka. Shi ma suna faɗa zai cutar, amma dai ba za ku ji daga bakina ba. Insha Allah a shiri na gaba za mu yi ƙoƙari mu shigo da shi, domin yau ya wani uzuri ne ya riƙe shi, shi yasa zai mana bayanin nau'in abincin ma da za mu dinga ci kuma da wanda za mu ma nisanta insha Allah. To yanzu kuma sai batun shari'a a jihar Kano, inda hukumar shari'a ta kaddamar da kwamitoci domin kawo sauye-sauye game da ci gaban shari'a a faɗin jihar Kano. To hukumar dai shari'a ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin makaddashin shugabanta Sheikh Malam Ali Dan Abba ya jagoranci taron kaddamar da kwamitocin da za su ɗauki gabarar kawo sauyi a jihar Kano kan abin da ya shafi shari'ar musulunci. Sheikh Dan Abba ya bayyana waɗannan kwamitoci a matsayin wani ci gaba da gwamnatin jihar Kano za ta samu ta fannin sauye-sauye. Bari mu je mu ji.
Kai ci waɗannan kwamitoci duba da muhimmancin da suke da shi wajen ƙoƙarin mu ga cewar an saita Kano, an gyara tarbiyyar yara da suke lalacewa da kuma yawan cunkoson da ake samu a kurkuku wanda bai kamata ba, wannan ta'addancin daba da sauransu. To wajibi ne mu zo mu duba mu ga ta inda za mu gyara a daidaita auratayya, ya zama da cewa daina samun mutuwar aure, saboda da yawa mutuwar aure yana ba da gudunmuwa. Haka waɗanda ɗan saɓani idan ya haɗa an kama mutum, to an tsare shi saboda laifin da ya aikata, an ka samun sulhu, kuma abu ne da za a iya yin sulhu a tsakani. To sai ga cewar mutum ya je ya zauna ya bar iyalansa kuma sun tambaɗe sun shiga gari babu tsari. To wanda ya samu ga cewar wajibi ne mu zo, saboda Allah ce wa sulhu khair, sulhun nan shi ne ya fi alkhairi. Sannan Allah yana faɗin la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Babu alheri a duk wata ganawa ko taron mutane face sai waɗanda suka yi umarni da a yi sadaka ko abu na shari'a ko kuma sulhu tsakanin mutane. Wannan kuma kyakkyawar manufa ce ta shi mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, da yake buƙatar ya ga cewa wannan gari ya tsarkaka kuma ya tsaftata da izinin Allah.
To ya kuma ƙara da yin kira ga al'umma wajen baiwa wannan kwamiti da hukumar ta shari'a baki ɗaya haɗin kai.
Muna fatan su al'umma su yi ƙoƙari su fahimci alherin da yake tattare da wannan samun haɗin kai. Ya zama da cewar ana ma samun fahimtar juna. Su rigingiman nan ba za su haifar mana da komai ba. Kullum a ce ana rigima, yara suna fitina, amma iyaye kuna nan kuna kallo ba za ku iya hana ba. Mun faɗa akwai sirran da idan kana son ɗanka ya gyaru, to saboda haka ka dinga tafiya da shi masallaci ya dinga yin sallah, saboda Allah ya nuna mana cewa ita sallah tana hana alfasha kuma tana hana miyagun ayyuka. To don haka muna fatan al'umma 100% su ba da haɗin kai, inda duk ka samun fahimtar juna.
Ku taho hukumar shari'a, hukumar shari'a za ta shiga tsakani kuma za ta daidaita kun Allah yadda.
Taron ƙaddamar da kwamitin ya samu halartar manyan baƙin da suka haɗa da Barista Mujibur Rahman, tsohon shugaban ƙungiyar lauyoyi ta jihar Kano, da kuma tsohon shugaban ƙungiyar lauyoyin musulmai ta Kano, sai Baba Jibo Ibrahim, mai magana da 'yan kotu ta jihar Kano, da sauransu. Kwamitocin da aka ƙaddamar sun haɗa da kwamitin da'awa da kwamitin sulhu, sai kuma kwamitin tantance limamai da ladanai, da kuma kwamitin bita da wayar da kan al'umma kan addini.
To gaskiya dai Hajara, wannan ba ƙaramin ci gaba aka samu a ɓangaren shari'a, duba da yanayin cewa kin ga wa'annan kwamitocin yana da matuƙar muhimmanci dama a samar da su domin a ci gaba da kula da fannin shari'a da kuma ɓangaren shi kan shi da'awa da sauransu. Sabanin kin ga yanayin yadda ake da'awa musamman a nan jihar Kano, zaki ga cewa wasu suna shiga su yi da'awan ne ba tare da samun isasshen ilimi ba. Akwai ɓangaren suka da ake ta samu a ɓangaren yanayin yadda ake da'awa da sauransu, sai kuma ɓangaren limaman masallacin Juma'a wanda su ma kin ga dama ya kamata a ce a dinga tantance su, a duba abubuwan su da yanayin ilimin su da sauransu. Dinga limanci idan kin duba ka ce zaka jagoranci al'umma ba ƙaramin abu ba ne, ba ƙaramin nauyi ba ne. Akwai abubuwan da da yawa za a duba kafin a ce an baka wannan matsayi.
Sosai. Kuma kin ga kamar a baya bayan nan hargitsin da aka samu akan masallacin nan, sabon masallacin nan da aka yi.
Kundila ba?
Eh, matuƙar gaske, wanda ya matuƙar ta da hazo, kuma bai kamata a ce duk fa wannan aiki ɗaya ake yi, aikin Allah ne, bai kamata a ce kuma an samu wannan abu ba. Kuma kin ga irin wannan dama kamata ya a ce dama wannan kwamitin shari'ar ita ce za ta ke zartar da hukunci da dai sauran al'amuran da suka shafi wannan batu. Za ta ga da hakan ma bai faru ba gaskiya, saboda wannan abun kunya ne ga addinin musulunci.
Ba zai ma fito ba, da tana za a zauna a yi sulhun ne, tunda kin ga a yanzu sun samar da kwamitin sulhu, za a zauna tsakanin limaman ne guda biyu, a zauna a yi magana, sannan a fuskanci suna da ƙarshe kuma
sosai a zamu sulhu, saboda ko ina akwai babba, kuma ko ina akwai babba wanda zai sa doka kuma a bi. To ina ganin yanzu bari mu je sashin nan na kundin hikaya. Sarai daɗi ya mamaye zuciyarta, ta ce, "Da kyau Umaima, amma fa kin san shi Yarima ba wani damuwa ya da ni ba. Gashi ma har yau amaryarsa za ta tare. Kin ga idan har ya kwana da ita tana iya samun ciki a daren farkonta." Umaima ta gyaɗa kai cikin gamsuwa, sannan ta miƙe ta je ta yi wa Sarai raɗa a kunnenta. Take na ga Sarai ta yi wani shewa tana ƙyalƙyala dariya. "Gaskiya na ji daɗin zuwan ki Umaima, dan aikin ki na da kyau." To ƙarfe 2 na rana aka ɗaura auren, sannan ƙarfe 4 na yamma mai martaba ya murabus daga mulki. A take kuma aka saka Yarima Jalaluddin a matsayin sabon sarkin Daura. Nan take mutane suka ɗauki shewa da murna da farin ciki. Masu kirari suka soma kararo shi kamar haka: "Lafiya ɗar zazza amalan sarakuna, lafiya ba hau da wani ba sauka wani, lafiya bango madafar bayi, lafiya turan giwa, an gaishe ka sabon sarki mai sabon zamani." Yarima da ke cikin shiga irin ta sarakuna ya sha naɗinsa, ga alkyabba ta alfarma ya sha, sai kyali yake yana ɗaukar ido. Duk wanda yake wajen sai ya kyasa shi. Magaji na gefensa, haka ma Hamza ta Turaki, sai washe baki suke. Ƙarfe 6 na yamma aka fara shirye-shiryen tafiya liyafa. To an kawo amarya Khadija sashin Gimbiya Kilishi, Hansai ce ke ta musu hidima. Dan Zainaba na can sashin ta tana shiryawa. Yau rabin ranta Mustapha zai zo shi ma tare da abbansa, wato Wamban Kano. Juwairiya ta kalli Zainaba da ta sha gayu kamar a sace ta. Cike da sha'awa ta ce, "Gaskiya yau Gimbiya ta sai kin rikita Mustapha da wannan kyau haka." Ta karasa maganar tana ɗan rufe bakinta. Zainaba ta murmusa cikin tsananin murna ta ce, "Allah ko Juwairiya, na gode da yabawa sosai." Juwairiya ta ɗauko turare daga cikin akwatin karfen Zainaba ta ce, "Kada ki manta da wannan." Zainaba ta yi dariya, "Yauwa aminiyar, na gode." Juwairiya na dariya ta shiga fesa mata turaren, a take kamshi ya gauraye ɗakin. Zainaba ta kalli Juwairiya, kayan jikinta na nan jiya yau, ta ce, "Haba Juwairiya, yau fa ya kamata a ce ke ma kin ɗan canza ko kin manta yau fa babbar ranar farin ciki biyu ce a wajenmu, auren Yaya Jalal da Khadija da kuma murnar naɗin sabon sarkinmu a Mali, wato Sarki Jalaluddin." Juwairiya ta yi murmushi, har ranta take taya shi farin ciki, amma ta san yanzu ya yi mata nisa sosai, ko samun lokacin yi masa wannan murnan ma ba za ta samu ba. Zainabu ta ɗauko wasu kaya ta miƙa mata, "Amsa nan." Juwairiya ta kalli kayan kafin ta amsa. Zainabu ta ce, "Fulani ce ta saka a yi miki su, bana son gardama, ki je ki saka ki shirya yanzu dan ina so mu je sashin Umma Babba wajen Khadija." Juwairiya ta yi godiya sosai sannan ta fice. Sashin Fulani ta fara zuwa ta same ta, sai hidima take yi da mutane. Da ƙyar ta samu Laure ta yi mata isu wajenta, ta yi mata godiya sosai. Kafin ta tafi sai da ta nuna wa Laure kayan da ta gani ita ma. Rumfar bayi ta wuce kai tsaye. Bayi ta iske.
Suna ta hidimar su wajen Dubu ta fara zuwa ta nuna mata kayanta cike da murna. Dubu ta yaba sosai, sannan ta shige ɗakin su ta hau shiri. Kaya ne na zamani, riga da zani, sai dai rigar ba irin tasu bace mai kaiwa har gwiwa. Ita wannan karama ce, sannan ta ɗan kama jikinta kaɗan. Madubi ta ɗauko tana ƙarewa fuskar ta kallo. Ina ma a ce za ta iya fita a haka ba tare da taban fuskar ta ba. Ta shafa fuskar ta tana limshe ido. Fuskar Yarima kawai take hangowa a cikin zuciyarta. Ta girgiza kanta da sauri. Me ke damun ki, Juwairiya? Kin manta waye mai wannan fuskar? Sarki ne fa a kul ɗinki. Ta ɗan ja numfashi kafin ta mai da tabanta. Ta miƙe tsaye ta sake gyara zaman mayafinta, sannan ta fito.
Shin idan kamfani ya gama sarrafa abin buƙata, to shi kuma me yake buƙata don adanawa da alkinta shi ga masu buƙata?
Abin alkintawa mana.
Don kiyaye kayan da aka sarrafa daga abin da ba a buƙata, me ake buƙata?
Kwali mana, kwali ne abin buƙata.
Kwali abin buƙata don alkinta kayan masarufi.
To shin idan manyan kamfanoni, matsakaita da masu yin kayan masarufi a ƙananan masana'antu, ko kuma manyan restaurant masu yin pizza da sauran masu amfani da kwali wajen abubuwan da suke yi suna buƙatar ingantaccen kwali, me za su buƙata?
Neme mu a Parkmate Industries Limited.
Za su yi maka dukkanin irin nau'in ingantacce kuma ƙayataccen kwalin da kake buƙata.
Kamar irin su 2 ply, 3 ply, 5 ply, B flute, C flute, D flute, E flute.
Muna nan a Parkmate Industries Limited da ke lamba 205 Baje Road, kusa da Polo Club Kano. Ko a neme mu akan 09067635925.
Kwali abin buƙata don alkinta kayan masarufi.
To madalla, kuma da wannan sashi ne shirin Rikicin Duniya na wannan rana ya kammalu, sai dai a madadin sauran 'yan uwa abokanan aiki, musamman ma wacce muka kasance da ita.
Rabi'atu Abdulrahman Hassan.
Sai kuma wato abokin aiki Bashir Idris Ungwaggo, sannan da kuma wanda yake a zaune a gefe bai sa baki ba, kawai dai ya kasa ya tsare yana ganin yadda muke gabatar da shirin, wato Ali Rabiu Ali Dadi kenan, celebrating mu na Amasko.
A sosai kuwa, kuma ba Indiye ba.
Ba Indiye kuma. To madalla, muna godiya ƙwarai da gaske. A har kullum dai jagoran wannan shiri shine Mustapha bin Adam. Ni Hajar Adam Ladan yar matan Ajuma da na gabatar nake cewa godiya ta.